Kimanin shaguna 20 ne suka ƙone sakamakon wata gobara da ta tashi a tsakiyar kasuwar sayar da kayan masarufi da aka fi sani da Singa. Jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar 'yan kasuwar ta Singa, Bello Bala na Abba, ya shaidawa Muhasa cewar ba a san musabbabin tashin gobarar ba, amma dai ta ƙone kayan masarufi na miliyoyin naira.
A to ai a yanzu ka dai ba wani maganan zargi, tunda ana ta bincika meye ma musamman dalilin da ya sa gobarar ta faru. Amma dai bisa al'ada da kuma tsarin shugabanci da muke da shi a kasuwa, mun san muna da dokoki da ka'idoji na cewar kowane gida suna kiyaye dokokin da ake da shi na hura wuta da kashe wuta, ko kuma kashe wuta yayin da za a tafi da gida in an gama kasuwanci, kowa ya kashe wutarsa.
Wasu da al'amarin ya shafa sun bayyana yadda suka samu labarin faruwar gobarar tare da yin kira ga gwamnati da a kawo musu ɗauki, domin kuwa sun yi asara na miliyoyin naira.
To, misalin dai ƙarfe 2 na dare aka kirawo mu, aka ce gidanmu ya kama da wuta. Kafin mu zo muka tadda gaba ɗaya gurare duk sun ne, aƙalla sama da miliyan 700. Ina kira wa gwamnati, dukkan wannan abu da ya faru da mutanen da suke wannan guri masu ƙaramin ƙarfi ne. Muna kira gare ta inda wani taimako da take ganin za ta iya yi mana ta taimake mu, shine roƙonmu.
To, muna kira da gwamnati cewar abubuwa da dama suna faruwa kuma suna yin alƙawarruka. To amma inda gizo yake sakar shine yanda ake cika al'amarin, za a zo a jajanta da shauransu, amma da ƙarshe sai ka ga abin nan kuma ya zamanto cewar hakan ta ƙi cimma ruwa.
Mun tarar da yadda 'yan kwana-kwana ke ƙoƙarin kashe gobarar da ke ci gaba da ci da tsawon awanni. Kayan masarufi da kayan amfani na yau da kullum gobarar take ta ci gaba da ƙonawa, duk da irin ƙoƙarin da 'yan kwana-kwanan da 'yan kasuwar ke yi na ganin sun shawo kanta. Kamar da kuke gani dai, al'umma ne ke ci gaba da kwashe ragowar kayayyakin da gobarar bata ƙone ba a nan kasuwar Singa. Da misalin ƙarfe 2n dare dai aka bayyana cewa gobarar ta tashi kuma ta ƙone kayayyaki na abinci da kuɗinsa ya kai na miliyoyin naira. Kawo yanzu hukumar kwana-kwana na ci gaba da ƙoƙarin kashe wannan gobara. Yasir Adamu a labaran Muhasa daga nan Kano.